Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Na yi ƙiba na ƙara haske sosai, ‘'yar ɗiyata ta yi wayo don yanzu rarrafe take yi. Yarinyar tana da shiga ran mutane tun dai yadda nake gyaran ta. Ga ta da gashi a kanta mai tsawo da baƙi. Koyaushe cikin mata kitso nake da yake na iya. Ga sutura da ubanta kan siyo mata da ‘'yan takalmomi masu kyau na yara. Umma takan yi ƙorafin shi bai da aiki sai faman saye-sayen kayan yarinya mace. Yakan ce mata, "Umma, bari na gyara gwaggona, wata rana matar gwamna za ta zama ko wani senate." Har yanzu Umma tana nuna min aƙidar bambanci akan ɗan Zara da Jidda. Dan idan Zara ta zo gidanmu za ki ga tana nan nan da yaron, ba ta son ko ƙuda ya taɓa shi. Har goyon shi takan yi idan yana kuka, ta dinga ba da kuɗi kenan ta ce a siyo mai biskit ko bobo da sauransu. Amma Jidda ko kukan jini za ta yi ba za ta ɗauke ta ba, sai dai sai ta ga dama, kuma ba ta iya sai mata ko da abin ₦5 ne. Inda nake jin daɗi shine ‘'yan uwan ubanta maza su Jibrin da Ibrahim suka sa ta ina suka sa ta ina suka suna matuƙar son yarinyar. Dan in suka shigo ba su ganta ba ko na ce musu tana barci ne, sai sun ɗaga labule sun ganta hankalinsu yake kwanciya. Umma kan ce wai ba su damu da ɗan ‘'yar uwarsu ba Zara ba, sai dai Jidda kawai suka sani. Wani halin na Umma yana ciwa Hamza rai, sai dai bai da yadda zai yi da ita. Don uwa uwa ce, ba kowa ke karɓar sunan ba. Yakan yawan yi min hannunka mai sanda da cewa Umma tana son Jidda. Kawai tana yi ne don kar a ce tana son ‘'yar shi a fili. Amma duk abin da take gwadawa a kan Jidda kada na sa a raina, don shi yana son ‘yar shi har cikin ranshi. Wani lokacin idan ya siyo wa ɗan Zara abu, Zara takan raba ta miƙa wa Jidda, sai na ce ba ta iya ci ba ta bar shi, sai ta ce don me zan hana ta ba ta abu, ko don ba a siyo da sunanta ba nake haka. Sai dai na yi murmushi kawai na ce ba haka ba ne. Ɓata shi za ta yi don ba ta iya ci ba. Ni ko ba na son in koya mata irin wannan halin na a ba yaro abubuwa barkatai, don yana matuƙar ɓata tarbiyyar yaro idan ya girma. Tsakanina da mijina akwai kyakkyawar fahimta sosai, don ya kashe duk wasu aƙidar Umma da take fakewa a kansu ta bautar da ni. Yanzu kusan ina da ‘'yancin kaina, sai dai in halin Umma ɗin ya tashi ne take sa ni a gaba, kwana biyu sai ta ga kamar ranshi ya ɓaci. Sai ta ga kamar ranshi ya ɓaci sai ta ɗan sassauta ita da kanta. Sadiya ba ta dabdara ba, don sai mutane take turowa gurin Hamza har da Umma an zo ba ta haƙuri. Wai ta wa Sadiya gafara su yi haƙuri, ta gane kuskurenta yanzu. Umma takan ce ta je su shirya da mijinta, idan ya amince ita ba ta da matsala, don shi ne mai aure ba ita ba. Mama Sa'a, mahaifiyar Sadiya, ta zo da kanta ta ba da haƙuri cewa ai wa Sadiya haƙuri. Umma ta ce ai ita ba ta da magana, haƙuri yana gurin mai aure ba ita ba. Sai Mama Sa'a ta ce ko don yanzu ya yi kuɗi ne ba ta iya control ɗin shi kamar da can. Umma ta ce ni har yanzu ban haifi ɗan da ba zan iya mai doka ba a hannuna. Kawai ba zan ƙara yarda ne na sa ɗana ya yi abin da ba ra'ayin shi ba. Da ɓacin rai mama ta bar gidan don tana ganin Umma ba ta kyauta mata ba a tsakaninsu. Ta wuce ta zo neman alfarma ta ƙi mata. Sadiya da kanta ta samu Hamza ta ba shi haƙuri har da kukanta. Wai ta gane ta yi kuskure a baya, ruɗin shaiɗan ne ya kai ta ga hakan, kuma za ta iya zuwa ta roƙi kowa gafara idan ya yarda. Ya ce ji nan Sadiya, daga yau ki fitar da ranki cewar zan mayar da ke gidana. Dan ni mamata ta ishe ni, kuma kada ki ƙara turo min kowa wai na yi haƙuri. Ki je ki yi aurenki, idan kin samu mai son ki. Ni ba zan mayar da ke gidana ba, don ban manta da abin da ya faru a baya ba. Ta wuce tana share ƙwalla a fuskarta har sai da ya ɗan ji tausayinta, amma ya san duk ladabin shegu ne, hali zanen dutse. Alhamdulillah, don yanzu abubuwa duk sun daidaita a gidanmu, an yi wa gidan kwaskwarima sosai ya koma kamar na zamani. Daga sana'ar kai kaya kamfani sai kuma ya juya ga harkar noma, ya raba hannu don dama shi manomi ne, bai da halin yi ne. A yanzu noma Hamza ke yi sosai ba kama hannun yaro.
Da yake Allah ya albarkaci al'amarin shi, tun noman farko sai al'amarin ya ɗaga sosai. Yana noma masara, dawa da wake, sai fadamun noman shinkafa da su rake da ya buɗe. Nan ya fara samun yaran aiki masu bin shi su ma su samu, daga cikinsu har Yahaya ɗan gidan Mama Atika. Jidda tana da shekara 11 na samu wani ciki a lokacin. Wannan cikin ya zo min da bambanci akan na Jidda ɗin. Dan ni kaina ban san da shi ba. Sai dai ina yawan tashin zuciya da ke damuna sosai, duk abin da na ci sai na amayar shi tas. Mama ce ta ce da na ci na saka ɗan namijin goro guntu a bakina, ko ainihin goro ko ɗan dabino. Ranar Hamza ya dawo daga tafiya ya siyo kansa ya ce a gyara, da taimakon mama na samu. Na kammala aikin naman, na mana tuwon farar shinkafa. Ya yi fari tas, ga ƙamshin kayan yaji da ke tashi daga cikin miyar. Kowa ya san idan Hamza ya tafiya ya dawo ba ƙaramin daɗi muke ci ba a gidan. Hakan ya sa kowa dawowa gida a ranar. Suna zaune kowa na kwasar gara a gaban shi, har shi uban aikin Hamza. Yana gida tare da ‘yan uwan shi ana hira gwanin ban sha'awa. Dan Asma'u za ta yi aure ba da daɗewa ba insha Allahu. Ina tsaye sai ayyukana nake ta faman yi, ni ban zauna cin abincin ba tare da su. Wurin mama na zo ina cewa, "Mama, akwai sauran goro ne a wurinki? Dan ina son zan ɗan ci abinci." Mama ta ce, "I, akwai shi. Aisha, ba zan yarda yanzu in rabu da shi ba, duk da ni ina ƙoƙarin na daina cin shi. Sai ga shi kuma watan cin shi ya kama a gidanmu." Da sauri Umma ta ɗago kanta tana min kallon tantancewa don ta tabbatar da maganar mama. Su kuma sauran ba su fahimci me mama take nufi da zancenta ba. Sai cewa Jibrin ya yi, "A'a mama, watan cin goro ya kama mu kuma. Ai ni ban son goro sam wallahi." Mama ta ce, "Ai in kai ba ka son ci, ɗanka ko ‘yarka na so. Dan in ba goron ta ci ba yanzu za ta fara. Ko ruwa ne za ka ga sai ta amaye shi tas." Sai a lokacin suka fahimci zancen mama. Sai suka sa min ido ca a kaina lokacin ina ƙoƙarin buɗe ledar goron da mama ta miƙo min. "Ke madam, ki ce min kin samu ƙurji ne har ya fara zub da ruwa ban sani ba." In ji Asma'u take zolayata. ‘Yar sharri kawai. Na ce, "Ke ma kwana nawa ne mu ga nashi kalar?" Hamza zan jin daɗi sai murmushi kawai yake daga inda yake zaune. Wani irin daɗi ya gume shi. Dan shi sam bai kawo zazzaɓin daren da nake yi wai ciki ba ne. Dan cewa nake malaria ne yake damuna. Kai, wasu matan dai akwai su da baƙar jarabar tsiya. A ce ko yaye yaro ba ka yi ba sai ka ɗauki wani ciki, ka halaka ɗanka da hannunka. Take ran Hamza ya ɓaci, ya ɗaure fuskar shi da yake murmushi da shi, don sam bai ji daɗin zancen Umma ba. To ai jarabar yana gurin ɗana, shi da ya kasa barinta ta yaye. Ya lallaɓa ya ɗura mata wani cikin ba ta yaye ba. Ita Aisha me nata a ciki banda wahalar da take fama da ita? A ce ko ruwa ka sha yana ƙasa. Ina jin haka na juya zuwa ƙofata don na san yanzu zancen su zai iya rikiɗewa don faɗin gaskiya. Haba yaya, wannan magana ai bai dace a ji shi a bakinki ba gaskiya. Abin farin ciki ya samu kuma za ki ce wa yarinyar mutane jaraba ne da ita. Da can baya da bata samu cikin da wuri ba, ai gaba kuka sa ta da zantuttuka a gidan nan. Ba ta da sakat, ta ƙi haihuwa. Yanzu kuma Allah ya kawo cikin da wuri, za ki ce wai ta fiye jaraba. Ɗan adam dai ba a iya mishi wallahi. Mutum ya kama girman shi mana, wannan halin gaskiya ki sake. Don wallahi yarinyar nan ba ta da makusa a gidan nan, duk abin da aka yi mata komai ɗacin shi shanye shi take yi. Ba a cewa ga abokin faɗanta. Hamza da ran shi ya gama ɓaci miƙewa ya bayan ya ɗaure hannun shi da ruwan wanke hannun da na tanadar musu, ya bar gurin ran shi a ɓace. Fita ya ya bar gidan zuciyar shi tana mishi ƙuna. Umma ta ce, "To fa, ai tunda na taɓa 'yar gwal ɗinku yanzu zan ji zance iri-iri." Ba haka ba ne wallahi, shi babba ya riƙe girman shi ga yaro don kada yaro ya raina shi. Idan waccan mara kunyar ce Sadiya, ai da yanzu ta baki amsa daidai da ke. Balle ke ma ba za ki ko fara ba. Da alama duk yaran ba su ji daɗin maganar Umma ba, sai shiru suka yi. Kowa ya gama cin abincin shi ya bar gurin. Sai mama ce ta zo ƙofa ta bayan sun gama take cewa, "Kin ko iya cin abincin, Aisha?" Na ce, "Wallahi mama na kasa ci, sai dai ɗan kunu zan dama na sha." Ta ce, "A'a, ina Hamza ɗin yake? Ya ɗan samo miki ko fura ne mana, tun da ɗazun ma kunu na ga kin sha da rana."
Muryar shi ne daga bayan ta yake cewa, "Mama, tunda ba ta ci kuma ba ta da lafiya, su Sa'ade su dinga girkawa mana har ta ji sauƙi. Wahalar yayi mata yawa, kai aiki a wahalce kuma ka ƙare baka lasa ba." Na ce ai idan zan iya ci ne dai kawai. Na ce ai zan iya ci ne dai kawai ba zan iya yi. Kawai ba zan ɗan iya ci ba ne na huta kwana 2. Ki huta kwana 2, in ji Hamza, har ki ji sauƙi. Bari na fita na samo miki furar mai ɗan sanyi ko za ki iya sha. Cikin dare ne yake ce min, "Aisha, ba na son ki saka zancen Umma a ranki don ba ke take muzantawa ba. Ni ɗanta take wa. Dan yau ko dabba na ɗauko na ajiye a gida a matsayin mata dole ne ta so ki dan ni balle ke da ta san kowa naki take miki haka." Ya ce yanzu ina daɗin wannan magana da ta miki ko a bainar kowa. Ina ko a banza muka same shi ba ta halal ba ita mai riƙewa ce. Murmushi ne na ce ai faɗa take min cewa kada mu cutar wa Jidda ba wai wani abu ba ne can. Hmm kawai ya ce tare da faɗin Allah dai ya kyauta. Wannan abubuwan na daga cikin abin da ya sa nake son yin gini mu bar gidan nan, duk da ko muna da filin da zan iya yin gini a cikin gidanmu, amma gara na matsa nesa don mu ɗan samu sauƙi. Ban ce uffam ba don na san ɓacin rai ne, amma ai uwa uwa ce. Duk abin da za ta yi dole mu yi haƙuri da halinta don a rabu lafiya da ita. Kamar yadda ya faɗa dole na bar wasu ayyukan gida don na samu ɗan hutun kwana 2. Ina zaune a ɗakina wanda yanzu an mayar min da shi ciki da falo, ina shayar da Jidda. Mama Hafsi ta shigo ɗakin ta same ni. Ina ganin ta zaune na san cewa tana da magana da ni kenan. Na haka na mayar da hankali gare ta. Mama take cewa, "Aisha, ya kamata a cire wannan yarinyar a nono haka nan don kada ta sha ciki da yawa. Dama na bari ne har ɗan ta ɗan ƙara ɗan sha sai mu cire ta, yanzu kuma na gama duk shirin da nake yi akan cire ta ɗin. Dan kin ga tun kwanaki yaya tana ta zancen a cire ta, duk wulaƙancin da take miki akan kina shayar da yarinya da ciki ina gani." Na dago idanuwana da suka yi ja sun ɗan tara ruwa don gab nake da hawaye su zubo min. Na ce ni Umma meye laifina akan cikin nan? Tunda ba ni na ba kaina ba da Umma take cewa wai samun guri ya sa ni ɗaukar ciki. Ban yaye yarinya ba don na cika gida da ‘ya'yana. Yanzu in kuma na yaye yarinyar nan a lokacin wani abu ya same ta, cewa kuma za ta yi da gangan na yi shi don na kashe mata jika. Mama ta ce bar zancen, ai na faɗa mata cewa ni ce na ce a bar ta, kada a yaye ta a lokacin. Yanzu dai bar zancen a hannuna, zan samu ita yayan ne mata bayanin cewa za a cire ta a nono. Kin ga tafiyar da Hamza ɗin zai yi kafin ya dawo ta bar nonon. Na ce a hankali, to mama, duk yadda kika ce haka ɗin za a yi. Sai a faɗa min idan an tashi na cire ta ɗin. Mama ta fita daga ɗakin ta koma ɗakin ta, na ɗan kalli yarinyar da ke manne a jikina. Tana zuƙar nononta, na ce a fili, Jidda, Allah ya raya ki, ya sa wannan nonon da kika sha mai amfani ne a gare ki. Da daren ranar mama tana jin shigowar shi ta fito ta same shi a ɗakin Umma. Suna gaisawa da shi sai take cewa cikin kallon Umma, za a cire Hauwa'u a nono ranar Laraba in Allah ya kai mu. Umma ta ce ai na zaci ba za a yaye ta ba sai ranar da ta haihu tunda ita ce sarkin son yara. Tana son ta tai mata ciki da nononta a baki. Haba yaya, yarinyar nan fa ta riga da ta sha ciki ko? To don me za a yi mata saurin yaye a lokacin? Ba ta yi ƙwari ba, ta tsuge da gudawa da lalura iri-iri. Hamza da ke zaune yana jin sai ce to mama, yanzu da me da me za a siyo mata na yayan? Har da wasu abubuwa can za a sai wa yarinyar da bata ma damu da abinci ba. Sai mama take cewa haka za a bar ta ko ƴan kwalaben magani irin na Bature ba za a sai mata ba da ƴan sauran abubuwan amfaninta kuma tunda ba nono take sha ba. Allah ya sa a yaye lafiya, in ji Umma cikin ɗan kawar da kanta gefe ɗaya. Hamza bai bi ta Umma ba, ya yi sayayya masu yawa ya shigo da su a ledoji yana faɗin ga kayan yayan gwaggona nan. Allah ya sa a yaye lafiya, Allah ya sa mata albarka, duk wanda ke gurin ya amsa da amin. Ranar Laraba kamar yadda mama ta ce tun da safe ta yi mata wanka ta goya ta. Suka fita gidan, na bi su da kallo ina tausayawa yarinyar. Dan sai na ga maganar Umma gaskiya, mu muka yi wa yarinyar laifi, shi ko gogon ko a jikin shi sai harkokin shi yake yi. Kafin ya wuce tafiyar shi. Sai dai ranar da ya wuce da dare da safe aka cire ta a nono. Nonuwan sun hake sun ciko sun fara sakar min zazzaɓi, don haka na shige ɗakina na kwanta. Dan ji nake ba daɗi a jikina.
Mama ba ta gidan, sun fita tun safe da Jidda, sai na koma ni kaɗai don ɗan sabon da na yi da zama da Jidda. Ba wanda ya damu da ya duba lafiyata sai Jibrin da na ji ina jin muryar shi, na san abinci yake ci. Har ya gama bai ganni ba, sai na ji da zai fita yana cewa, wai yau ina ran gida take ne? Tana ciki, ka san ta yi yaye yau ba fita, tana kewar ‘yarta. Cikin sauri na ji yana, ina Jidda ɗin take? Ya nufo ƙofar ɗakina yana tambaya. Yana ɗaga labule yake faɗin, ran gida ashe yau an wa Jidda laifi ne. Na ɗago ina murmushi tare da cewa, ka dawo ne? Irin yadda ya ga yanayina ya sa shi cewa, ba kya jin daɗi ne hala na ganki wata iri haka? Ɗan murmushi na ƙarƙaro a fuskata, cikin sanyin murya na ce, wallahi sanyi nake ɗan ji. Zazzaɓi shi ne na ɗan kwanta ko zai bari. Subhanallahi, kin sha magani kuwa? Na ce zan dai sha. Ya ce Allah ya sawwaƙe, ashe yau ɗiyata ta sha yaye, tana ina ne wai? Na ce sun fita da mama tun safe ba su dawo ba har yanzu. Na san tana can tana mata rigima yau kam. Ya ce jiki, kina tausayin ta kika cire min ita? Ai gaskiya yau kin wa baby na laifi sosai. Ya fita bai wani daɗe ba sai gashi da leda ya siyo min magunguna masu yawa a ciki. Na karɓa na ta zabga mishi godiya, ya ce haba ran gida, dole fa mu yi maki dan ke tamu ce. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.